Matsayinmu na ƙananan 'yan kasuwa da muke nan wuraren 'yan kura, magana ta Allah, dama kasuwanci muke yi ba a doron gaskiya ba. Saboda inda muke zuba kayayyakinmu muke sayarwa, mu mun san hanya ce. Haka dai muke ta yi, muna ta neman dai za a samu gyara, tunda mu a matsayinmu na ƙanana, in ma mun ka gyaran ba zai yiwu ba. Mun yi koke akan a samun mana da inda za mu koma mu ban nan gurin. Shugabannin namu dai abin ya shiru, sai daga baya ake tabbatar mana da cewar akwai guri da aka tanadan mana, goyon baya ne ba a samu daga gurinmu ba. Muka ce to in dai wannan ne, mu muna goyon baya a kai mu koma ina ne inda za mu yi kasuwancin mu, mu tafi lami lafiya. Cikin ikon Allah, Allah ya kawo wannan shugaba na Karota, izo suka ce to aiki fa za su duk wanda ya san akan hanya ike ko akan kwalabati ya ɗebe kayansa. Da aka ba mu wannan notice, muka ɗaɗɗebe kayayyakinmu, muka kuma kira duk wanda muka sai yana kasuwanci a gurin. A junanmu muka haɗu muka ce to mu kiyaye doka da oda, mu ɗebe kayanmu daga nan. To mu dai cikin al'amari na Ubangiji mun tashi muna zuba ido mu ga taimakon da gwamnati za ta yi mana. Kuma gurin yanzu, in dai ba san rai ba, ko zuwa kai wucewa ta gurin, filin gurin da zaka gani, kai kanka ka san an taimaki al'ummar jihar Kano tunda hanya ta buɗe a gurin. To dalili kenan. Kuma masu shaguna a gurin wasu duk sun yi contributing wannan matsalar, saboda zaka ga sun bazo suna biyan haya, sai su zo su ba wani fili a gaban rumfar su gun da mutane za su wuce, ya zo gina kwantena ya kuma ci gaba da biyan su kuɗi suna karɓa, sannan an tara hanyar, sannan kuma su ne masu kuka. To kaga anan in dai muna so mu yi wa kanmu adalci, wannan tsari da aka zo da shi mu goyi da baya. Duk inda aka bamu mu zauna, mu kuma a shirye muke da mu zauna mai kasuwanci. Ba abin da zaka samu a rayuwa sai abin da yake rabanka ne. Sunana Salisu Tijjani Dan Madanho.